Duk wanda yake da shekara mu fa a nan ƙasan da ban ci Najeriya ba, duk wanda yake da shekaru irin namu, ka haura shekara 45, ka tunkari shekara 50 ko 55, wallahi malamin ka ba ahli sunna ba ne a ƙasar nan. Haka ne ko ba haka ba? Malamin ka ba ahli sunna ba ne. Mun yi haddan Alƙur'ani da allo a hannun malaman gargajiya. Duk matsayin da muka samu, wallahi suna da falala a kanmu. Dan mun yi zaman wani lokacin da mu jahilai ne, su ne malamai, kuma mun yadda da haka, iyayenmu sun yadda da haka, ko ba haka ba? Dan yau ka je ka yi karatun jami'a, ka je ka yi digiri, ka yi master, ka yi PhD, in ka zo sai ka raina wa'annan mutane, suna da haƙƙi a kanka. Dole ka girmama su, dole ka mutunta su, dole ka iya taimaka musu da abin da kake iya taimakawa daidai gwargwado, don suna da falala a kanka. Sun karantar da kai mafi tsadan karatu. Duk ilimin duniya, wallahi babu ilimin da ya kai Alkur'ani. Kuma duk wanda ya yi ƙoƙari koya maka karatun Alkur'ani, ka koyi karatun Alkur'ani har ka haddace Alkur'ani, duk duniya ba abin da za ka yi ka biya wannan mutumin, wallahi babu. Kuma in ka ci mutuncin wannan mutumin, wallahi Allah yana bin ka bashi. Duk wanda yake manta alheri ba mutumin kirki ba ne. Bai kamata ka manci alheri ba, ka wulaƙanta wa'annan mutane, ka girmama su, ka ba su girman su. Kuma duk lokacin da ka yi faɗa, ka yi tsinuwa, ka yi tsofin alatsi ne ga mutumin da ke da jama'a a bayansa, to kai da kanka ne ka je ka saye makiya da hannunka. Duk mabiyan wa'annan mutanen za su kyamace ka, kuma ƙila kyaman da za su yi maka akan dalili, saboda ka yi tsinuwa. Shi kuma cikin wa'azi ba a yin tsinuwa. Saboda ka yi zagi, a cikin wa'azi ba a yin zagi. Ina fata an gane. Don shi yasa mu iya setting da'awanmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yan wana musulmi, akwai ɗan jawabi da nake so ɗan ja hankalin mutane game da wannan kadiya da nasiha da wannan malami yayi. Ban dai san wannan malamin ko ɗan ina ba ne, amma nakan da ya ga karatunsa jefi-jefi, Allah ya saka masa da alkhairi. Amma akwai tambihi guda biyu da zan yi. Tambihi na farko, mutanen da suke ƙoƙarin haddasa fitina tsakanin malamai ko gaba tsakanin musamman malaman da suke na sunna, su ji tsoron Allah. Aƙidarka da kake yi ba shi ya halasta maka haɗa fitina da haɗa abin da ba shi kenan ba. Yanzu da wanda ya kalli wannan bidiyon zai ga a bidiyon nan mutumin nan ya yi magana bai kira sunan kowa ba, amma a bidiyon ya saka hotuna wanda suka yada bidiyon, ba san wa ya yada bidiyon ba, amma dai shi a bidiyon dai an saka hotona awalan, an saka hoton Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, aka saka hoton Sheikh Anas Tawfiq, aka saka hoton Sheikh Kabiru Gombe, aka saka hoton Dr. Idris Bauchi, aka saka hoton marigayi Sheikh Albani Zaria, aka saka hoton Malam Baffa Hotoro, aka saka hoton wani malami ga yanan ba zan iya tuna sunan shi ba, amma wancan malamin na sama shine gashi na Malam Musa Lukuwa na Sokoto, amma wannan malamin ban san ko wane ne ba, ban ga ko kuma hoton biya min wani iri, ban gane ko waye ba. To a taƙaice dai na taɓa wannan magana a baya, zan sake maimaitawa. Mola malamai sai sun yi taka tsantsan na farko da lafazansu da kuma abubuwan da suke faɗa, saboda gudun irin wa'innan masu yaɗa fitinan su riƙa haɗa guri, kuma su riƙa ɗaukan mataki duk sanda suka ga sako makamantan wannan ya bayyana, ana nasabta musu kamar suna yi da wane ko maganganu. To ni wannan wa'azin ban san me alaƙar ta da ni ba, ban san me alaƙar ta da Asadus Sunnah ba ko Kabiru Gombe ko Albani Zaria, ban san me alaƙar ta da za a ɗauko hotuna a saka ba. Kuma yau aka fara mana haka ba. Haka kwanaki aka ɗauko karatun da jiya wani yake nuna min, jiya jiya na kammala karatun Riyadu Salihina a masallacin da ke unguwarmu, ana kammala sai ɗaya daga cikin masallata ya zo ya same ni yake nuna min, ya ce ya ga wani wa'azi na Dr. Umar Dokaji.
Ya an saka sunana wai yana min raddi. Nace Dr. Umar Dokaji, ya ce eh gashi nan an sa hotona. Ya nuna mana ga hotona an saka, da kuma ina ga hoton Sheikh Asadus Sunnah ne in ban manta ba. An saka ayin cancel ɗin mu. Na ce Dr. Umar Dokaji, na ce wannan wa'azin ma da ni da ma na kira shi a waya. Sai da muka tattauna kusan ta wajen minti 10, ina ba shi wasu shawarwari da fahimta ta da abubuwa makamancin wannan. Kun san ni ba ruwana da wani abu, wai dan in mutum yayi wani abu makamancin wannan kawai in fito in kama masa raddi. Duk wanda ka ga na fito ina wa raddi, ko dai ban samu isa zuwa gare shi ba, zan kuma yi amfani da lafaza masu amfani masu taushi, saboda dan uwa ne ahlus sunna. In kuma na samu damar isa zuwa gare shi, bana buƙatar sai na kafa kyamara, tunda namban su ba wahala gare shi ba. To a taƙaice wayannan abubuwa masifa ce wanda akwai buƙatan a wannan jawabi da Dr. Umar Dokaji ba raddi yake man ba, kuma yana wasu jawabai ne da wasu tsararrun ɓangaren ahlus sunna ya kamata su gyara halayyarsu, kuma maganar da ya faɗa duk gaskiya ce tsagwaranta da ya kamata a duba, a samu mafita, a samu daidaito tsakanin ahlus sunna, ya zama tafiyar sunna ta zama tana da tsari, da kuma tafiya ce ta ilimi, ba tafiya ce ta bankaura da hayaniya da neman mabiya ba. Abu na gaba shine wannan kalmomi, magana da wannan malami ya game da cewa masu tsinewa malaman sunna, malaman su na malaman da suka koyar da su na ɗariƙa. To ya kamata malamai su, akwai mas'ala kaman haka ta abin da ya shafi babin da'awa. Dole mu riƙa lura da maslaha. Akwai magana da zaka yi gaskiya ne, amma me zai biyo baya? Ka riƙa tunanin me zai biyo baya. Shin wannan zai tabbata a matsayin gaskiya ne, amma wasu za su yi amfani da ita ya zama dalili ne na yakan sunna? Domin suna daga cikin abubuwan da yan bid'a ke mana gori a ƙasar nan, ai mu ne kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Yes, ba komai, amma ba shine yake tabbatar da dalilin cewa in bi malamin da ya karantar da ni na ɗariƙa akan abin da yake ba daidai ba. Abin da ya faɗa a cikin karatunsa daidai ne, cewa bai kamata ya tsinuwa ba, wannan ɗabi'a ce ta wasu. Bai kamata ya tsinuwa ba, ka tsine wa malaman ɗariƙa ko kuma ka la'ance su, amma ya halatta kuma a fito a faɗa gaskiya. Ni inda nake da mulahaza anan, ya kamata kamar yadda yawa nan maganganun gashi yan bid'a sun ɗauka suna mana hujja da shi, to sai ya ji su kuma kansu malaman ɗariƙa ya gaya musu cewa abin da suke na ɓoye ilimi da sauran abubuwa makamantan wannan su ma su gyara. Domin kuwa abin da bayyanan mu daga cikin su, mun yi karatu a gaban su, ko ni ko shakka babu na yi karatu a gaban su. Na karanci littafai da dama, musamman ɓangaren luga, irin su ɗan darani, irin su alburda, irin su hamziya, irin su Badamasi, irin su zuhudu, irin su ashariya da ire-iren su. Littafai ne na lugha. Na yi shi a ga duk wayannan, na yi su ne a gaban malaman ɗariƙa. Na yi fiqihu irin su Fathul Jawad, na yi su a gaban su, irin su Misbahus Salik. Wannan duk na yi ne a gaban malaman ɗariƙa gaya tabbas, amma ba shi zai hana in mas'ala ta zo in bayyana gaskiya game da abin da malaman ɗariƙa suke na ɓoye ilimi da ɗora mabiyansu. Ni ba ɗariƙa ce take da falala a kaina ba, kawai malami ne daga cikin malaman ɗariƙa ke da falala a kaina saboda ya karantar da ni wasu ɓangare na ilimi. Har yanzu kuma yana raye, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara kuma fahimtar da su gaskiya. A sadda suka zauna ne ba su tsaya sun bayyana wa mutane gaskiya ba, sai Allah ya fito da malaman sunna suke bayyana wa mutane. Daman Allah, ka'ida Allah ne subhanahu wataala, a sadda aka baku aiki kuka ki, to dama Allah ya ce fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumi, Allah zai zo da wasu mutane wanda ba su zama irin ku ba. Kamar yadda Allah ya ce antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsihi. Allah ya ce wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya ce summa la yakunu amsalakum. Allah zai kawo wasu mutane ya canza su da za su zama irin ku ba. Malaman ɗariƙa a ƙasar nan suna da sabaka akan mu kan abin da ya shafi addini, amma da ba su tsaya sun yi abin da ya dace ba, sai Allah ya fito da matasan sunna suke abin da ya dace. Da haka ban ga wani abin da zai zama dalili ba ne dan ko a wannan ɓangaren za mu iya goranta musu, ko shakka babu, shine sun kasa bayyana wa mutane, kowa ya fahimci addini dalilin malaman suna a ƙasar nan. Amma barnar da suka yi yana da yawa, barnar da suke yi kan yi ma yana da yawa. To saboda haka ala wannan a wannan babin, dan wani malamin ɗariƙa ya karantar da ni ko wani abu makamancin wannan baya nuna nufin cewa in ɓoye gaskiya, amma kuma ba dalili ba ne kuma in fito in tsine musu, in ce duk malaman ɗariƙa tsinannu ne ko na a'a. Ni ba ɗariƙa ba ne take da falala a kaina, a'a, malami ne daga cikin malaman ɗariƙa suke da falala a kaina saboda na karanci wani ɓangare na ilimi a hannunsa. Kuma shi maganan addini ba a batun maganan wani malami ne ko wani ya karantar da kai. Magana ce ta in kana kan gaskiya kana kan gaskiya, an baka kan gaskiya shikenan, kuma baka da wata sauran daraja Da za a ɗaga ka a skeli a jinjina a ce kai wani ne, saboda me? Kana yaƙar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A babin da ilimi ma girmama ka, amma a babin kuma yaƙan sunnan annabi za mu fito mu wato ainihin kalubalance ka. Ko iyayenmu ne an yadda mu kalubalance su in suna yada shirka, bare kuma wasu malamai da sauran abubuwa makamantan wannan. Kamar yadda wasu suna, kamar yadda ake faɗa cikin jawabi cewa wato ainihin mal insanu illa bidinihi faqad rafa al-islamu Salman Farisin. Sai ke cewa fa ya ce fala tatruku taqwa wala tatruku taqwa Allah ittikalan ala an-nasal faqad rafa al-islamu Salman Farisin wa qad wada ash-shirku sharifa Aba Lahab. Yace kaka bar taqwa, kaka ji tsoron Allah, mutum ba kowa ba ne, addini ne ke daga darajar mutum. In ka zama mai gaskiya da riko da addini kuma ka zama mai amana kan addini, to shine darajanka. Sai ya ce musulunci ya daga darajar Salman al-Farisi mai bautan wuta, ya kuma kaskantar da darajar Aba Lahabin tare da cewa Balarabe ne kuma, amma da yake bi musulunci bai kaskanta. Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mu gane. Ai in ana maganan falala ne, dan wani yana da falala akan ka, ba za a fito a yaƙe shi ba. Duk da bana mishi wannan zata, ina kyautata masa zato, amma yana faɗin wannan ne saboda masu yada karatukan nan suna ƙoƙarin su ga sun lizimta mana daina taɓa malaman ɗariƙa. A bai yiwuwa. Ni na tabbata abubuwan da nake yi na da'awa da sauransu, malaman da suka karanta da ɗariƙa na san suna gani, amma wannan ba shi zai hana a ci gaba da bayyana gaskiya ba ko wani abu makamancin wannan. A'a, bai yiwuwa, bai yiwuwa. Dole za a bayyana gaskiya, dole za a ɗauko abu a bayyana kamar yadda kowa yake ganewa da sauran abubuwa makamantan wannan. Kuma ko ka ji ko ka so, sunna tana da afdaliya a kanka game da tana da falala a kanka bayyana gaskiya a ƙasar nan da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To a taƙaice dai wannan shine jawabi, mutane su ji tsoron Allah su daina yaɗa abin da ba shi kenan ba. Idan ai ana maganan falala ne, ai akwai mutane da suna da sun taimaka ma Annabi a lokacin da ake yaƙi da shirka, amma hakan bai hana Annabi ya yaƙi shirka da sauransu ba, amma dai kuma bai tsine musu ba, amma dai an nuna cewa batattu ne, sun ɓace daga hanyar Allah subhanahu wataala. Saboda haka babu wani wannan, mu riƙa duba akwai mura'atul masalih wal mafasid a wajen harkar da'awa. Idan abin da zai zamanto za mu ga maslaharsa, mafsadanta yafi maslaharsa yawa, to gaskiya mu daina ambatansa. Ko da gaskiya haka in ba mai matsayi ne ya kawo a yi wannan ba ko dalili haka, ko da ma dalili ya kawo, inda zai zama dalili na yan bidi'a sai amfani da wannan su yaƙe mutum, mai shiru kan wannan shine yafi wannan.